Matar Makaho, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 26. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Sumayya kan ganin Khadija ta buɗe ƙofar ɗakin yasa ta yi saurin shiga, wai za ta bubbuga hotuna a jikin gini. Sake fitowa ta yi tunawa ma da ta yi ma bata da kusa. Sumayya, ga wayarki, ya ce na miƙa mata wayar. Ki min alƙawarin ma muddin kika manna hotunan duk lokacin ma da kika gani addu'a zaki masa, Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi ba kuka ba. A littafin da ya gabata masu rare auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allah, ta ce tana karɓan wayan. Kallo Khadija Amar yayi, ke mu je na samu kusa sai na baki ki kawo mata. Murguɗa baki Khadija ta yi, wallahi ta tsane ya ce mata ke in nan. Haka dai ma ta bi shi a baya ba dan taso ba. Ba a jima ba Khadija ta dawo da Sumayya da kusa. Bubbuga hotuna ta yi a ɗakinta har dare. Sumayya masaran nan ta rinka ci, in ta sha ta shaƙe sai ta sha da kunu a firish. Abun abinci ma Khadija daidai bakinta kawai ta dafa. Sumayya kwance take akan gado, hannunta ma riƙe da masara tana bambara tana ci. Suna kallo da Khadija da ke zaune akan kujera. Haka Sumayya ta yi bacci da masara a hannunta. Tsakiyar dare ma da ta farka ma wanke baki kawai ta yi ta gwagwayi masara ma ta koma ta kwanta. Washe gari Khadija ta koma makaranta, ganin jikin Sumayya ma da sauƙi sosai. Ta mata wanke-wanke da shara, breakfast ma da taliya duka ta dafa, laida ɗaya ta ci ta rufe sauran, don ma Sumayya tun asuba ma ta karya da masara ita kan. Washe gari kamar yadda Baffa ya faɗa ma Muhammad, haka Muhammad ɗin ya yi masa magani. Ya ma kanshi magani. Yana gamawa ya fito kenan ya samu matar gida da mata fito za ta yi wanke-wanke da tsohon ciki a jikinta. Hana ta yi da kansa ma ya wanke kwanukan har ya jido musu ruwa ma ya ciccika musu randuna. Suna karyawa ya bi gida da kiwo. Ba su suka da ba sai yamma, kayan sakawa ma kala biyu da jallabiya da ya zo da shi da wando gidado ya bashi. Ya haɗa ya wanke ya shanya, wanka ya fito wajen ƙofar gida ya zauna yana bin garin da kallo, yana ta kallon jama'ar da suke dan wucewa jifa jifa. Tun daga nesa da ta sauko a mashin ma ta hango shi, ƙara sauri ta yi. Bako, bako, bakon Najeriya. Tun bata ƙaraso ba take kwala masa kira, sai washe baki take irin ma dai ɗin nan yadda ma mutanen ƙauye ke yi ma in sun gama bako. Wato mutanen ƙauye akwai ɗaukaka bako kan ba a magana, saboda daga ka zo gari suke gane ma kai bako ne, kuma ma kowa ya ganka za ku gaisa cikin mutunci da mutuntawa. Ya ji ta sare amma ya mata banza har ma ta ƙaraso inda yake ɗauke da robobin nononta. Bako, ina kwana? Au, ina wuni dai ko? Lafiya, ya ce na basarwa, don ma wallahi yarinyar ma ta fara isarsa. Ka san me bako? Bata jira amsarsa ba ta ci gaba. Ai in gaya maka ko, ina zuwa birni na yi ƙawa yar gayu, har na mata ma ta haɗin kama gashi ta ce ma na baka. Ta miƙa masa abu. Juyawa ya kawai da ya kalle ta, ya sake kau da fuskansa, jin ta ce masa ma gashi. Menene wannan? Abu ne fa na saya maka fa, ka buɗe mana ka gani. Babu musu ya buɗe abun. Ai bai san ma san da dariya ya ƙwace masa ba. Biredi ne wani yanka kamar ma na 20-20. Gaskiya karɓi kayanki, ni ba na ci, ba zan ci ba, babu ruwana. Tunda kuɗin nonon nan na ina ne ma kika ɗauka kika saya da shi. Dan Allah kai haƙuri ka ci ko, in ba haka ba in na duka ta ma za ta yi na kashe mata kuɗi. Gaskiya ba zan ci ba, sai dai fa na aje miki. In ma za ki fita ki zo ki amsi kayanki. Shikenan. In zan je kallon shaɗi gobe sai na karɓa. Shaɗi gobe ba za ki je talla ba ne? Eh, gobe a bata ƙarasa ba ta ji dundu a bayanta mai masifar zafi dim. Sai da mata wantsala gefe daga Muhammad har Indo zaro ido suka yi, sai kuma ma suka dubi wanda ma ya ma Indon dundu. Inna Talatu ce tsaye sai huci take cikin masifa. Wallahi Indo in ma baki fita harkar yaron nan ba ko sai na saba miki. Me na faɗa miki a kansa? Dan Allah in nake haƙuri ba zan ƙara ba, tace tana miƙewa tsaye. Uban me ma kike masa a nan hala? Inna aika na yayi fa. Shige na ce. Ta yi magana tana tankaɗa Indo cikin gida. Al'amin kan ma da ido ya bi su. Wato a rayuwa ko baka ma mutum komai ba, in ma ka je waje sai ka gama masoyi da maƙiyi, za ka gama ka burge wani, wani kuma ma haushinka yake ji, haushi kake bashin. Tsoho, kai kaɗai kake zaune ne? Gida da ya fito ma yake tambayarsa. Eh Gidado, ya ce na matsa ma Gidado nin domin ya zauna. Gobe fa babu zuwa kiwo. Me yasa? Akwai shaɗi. Ina da yamma ne? Muhammad ya tambaya. Au, Har ma kana da labari kenan? Eh, Indo ce ma take sanar da ni wai ma ba za ta je talla ba. Eh, gaskiya gobe za a yi wasa da yamma. Cap, sai kuma ya hana ka kiwo? Ba sai mu je mu dawo da wuri ba? Ita ma Indo ta je tallanta ta dawo da wuri ba? Gaskiya ne, amma mu dai a nan in za a yi ma shaɗi duka ma 'yan ƙauye ma ba sa zuwa ko ina a ranan. Oke, kana nufin ma kai ma kafin ma kai aure ma sai da aka farfasa maka baya? Kamar ma yanda ma nake jin labari, don mu an ma daina yi a garinmu. Eh, ni ma fa kafin na auri matata duka duka aka min 50-50. Ya ce yana cire rigansa ya nuna Muhammad ɗin bayansa. Zahar ido Al'amin ya ganin ma wasu bulalu a kwance a bayansa sututu sutu, duk da ma sun ma warke amma tabonsu yana nan. Yanzu kana ji kana gani gida da aka maka irin wannan abun? Eh, yanzu kai yanda ma kake ƙaunar Sumayya ba za ka ma ya tsayawa a maka bulala haka ba don ma ka mallake ta? Zan iya har ma ya fi wannan in dai akan ta ne. To ba ka gani ba? Ni ma zan iya jure wanda ya fi wannan ma. Gaskiya ne, Allah ya bar ƙauna. Al'amin ya yi magana yana kallon Gidado. Haka rayuwa yake tafiya a hankali a hankali har Muhammad ya saba da rugar su Gidado, yanzu ya waye sosai a kiwo. Wata rana har raba shanu suke da Gidado, kowa ya kama hanyarsa. Tsakaninsa da 'yan gidan akwai mutuntawa da sosai da ganin darajar juna. Duk yanda inna ke nuna masa kyama da masifa bai taba koda daga ido ya kalle ta ba saboda darajar Gidado da kuma babba. Jikinsa alhamdulillah, shi karan kansa ma ya ji ya samu sauƙi a jikinsa ba kamar da ba. Haka tsakaninsa da Indo akwai mutunci matuƙa, duk da ma ba shigewa sabgarsa take ba, amma kan makale masa take matuƙa ko da ma a ce bai kula ta ba. Yasa ma yakan ma dan rage mata ma wani abun, yake duba ma a halin da take ciki, ga inna ta sa mata ido kuma a ce shi ma baya kula ta, ai abun ya mata yawa. A sannu sannu gashi yanzu Muhammad na neman wata 2 a ruga kuma ma yana ci gaba da maganin shi. Sumayya ma tana nan da halinta na cin masara sosai ma, ta maida masara da kunun aya abinci. Duk lokacin da Ahmad din zai zo duba ta, duk da ma ba shiga cikin gidan yake ba, a waje yake tsayuwarsa, sai ya kawo mata masara ko kunun aya. Sosai take ganin darajarsa kamar ma dan uwanta na jini. Tunanin Muhammad kan ma har gobe ma bata daina ba, sai dai fa ta rage. Ashe ma haka ma batan ɗa namiji yake, har ma gwara ma mutuwa wannan ai gama ka gama tabbatarwa kanka cewa ya tafi kenan. Yau Asabar babu makaranta, Khadija ce ke wanke wanke ta ƙofar Sumayya, yayin da Sumayya ke zaune a gefe tana latsa system nata, hannunta riƙe ne da masara. Assalamu alaikum, wani yaro ya sallama a bakin sashin su Sumayya din. Wa alaikum salam, ta amsa masa tana miƙewa zaune. Shigowa yayi da kwano a hannunsa ya miƙa wa Sumayya, wai in ji Gogo Amina. Amsa Sumayya ta ce ya ce wa Gogo ta gode. Budewa ta yi, gwaten shuwaka ce, ya ji kayan haɗi, ta ji gyaɗa sosai. Yawunta ne tsinke da sauri-sauri ta miƙe ta ɗauki cokali ta fara ci. Khadija ga gote ta mata ta yi. A'a anti, ki ci, na gode ni kan. Ƙala Sumayya bata ce ba, ci gaba ta yi da cin abinci, dama ba ta ma buƙatan mata muku ta yi kuma balantana kuma har ni ma ta yi mini ta yi, balantana kuma Khadija ma da take kusa da ita ce ma za ta wani saka mata hannu, ba barinta za ta yi ba, ta ma ta yin ba tsakaninta da Allah ba ne. Har ta cinye abun nan nata tas, sai kuma ma ta ji ma ba ta son ma shan kunun aya sam, ruwa ta sha, sai kuma ma ta ji ya mata wani abu a ciki. Haka Sumayya ta wuni tana zubar da yawo a bakinta yau, gashi ma ba yawo kaɗan take zubarwa ba. Ƙarshe dai kunun nan rabawa yara ma ta yi ta gagara sha. Tun daga ranar Sumayya ta maida gwaten shuwaka da macikan zogale su ne abincinta, sai goruba, haka ta maida su abinci. Masara sun zama ma tsohon yayi yanzu ba a ta kansu. Haka Ammar ma ya maida ganye abun kawowarsa, san ma baya gajiya da hidimar Sumayya kwata-kwata. Yau wata 2 kenan da batar Al'amin, haka kawai ta ji a daren nan tana son cin tsire mai yaji da cabbage. Haka ma ta saka Khadija a gaba suka fita wajen mai naman tsallake suka je suka tsaya. Sun zo za su tsallake titi kawai suka ga wani makaho da ɗan jagoransa. Za su tsallake titi, alama dai dare ne ya musu wajen bara. Sosai Sumayya ta bi su da kallo, hawaye na cika mata idanuwa. Ina suka kai min mijina ne, na shiga uku na. Dan Allah anti ki haƙuri, kin ga mun samu ma kin samu lafiya, karki ma sake jajibo ma kanki ciwo don Allah kin ji. Shiru Sumayya ta yi suka tsallake titi. Suna zuwa gida bayan sun ci namar ta kwanta akan gado. Khadija na kujera, har Khadija ta yi bacci ita kama ta kasa bacci. Haka ta raba dare idanuwanta biyu tunani take rayuwar da mijinta ma ya shiga ya biya dame ta a rayuwarta. Da asuba da mugun ciwon kai ta tashi da zazzaɓi, Khadija ta so mu je asibiti amma haka ta ƙi zuwa.
Khadija ta so su je asibiti amma haka ta ki zuwa. Kafin azahar sosai cikin jikin nata yi tsamari, ko ina nata ciwo yake. Cikin ikon Allah sai ga Amar ya zo. Shi ya kai su asibiti. Bayan sun ga likita ne ya mata tambayoyi, ya ce ma nurse ta bata roba ta yi fitsari a kai lab. Tunda Sumayya ta ji haka san ma bata damu ba, don ita ta ɗauka ma ko hawa ne ire-iren ma da aka ko irin aunukan da aka saba mata ne lokacin da hawan jininta ma ya kwantar da ita. Bayan wasu awanni nurse ce ta dawo ma da result a hannunta, miƙawa likita ta yi, ta juya ta fita abinta. A hankali likitar ya kalli Amar, ya kalli Sumayya, har ga Allah ma ya ɗauka ma ma'aurata ne. Congratulations abokina, matarka ma na ɗauke da cikin wata 2 da sati 1. Ammar kallon Sumayya yayi daidai lokacin ita ma ta kalle shi, sai kuma ma suka sake kallon likita har suna haɗa baki wajen cewa ciki? Eh ciki, wani abu ne? Ya tambaya ma da mamakin ganin su a hakan. A'a babu komai likita, Ammar ya ce yana kallon Sumayya da ta ɗaura hannuwanta akan cikinta. Tana hawaye na farin ciki ne ko koko na menene ni ban gane ba. Amma bayan wannan akwai wani abun ne? Ya kamata aboki ka kwantar mata da hankali fa a matsayinta na iyalinka. Ya kamata ka bata kulawa yanda ma ya kamata. Yanzu juna biyu gare ta, amma yanda ma take saka tunani a ranta nan za ku iya ma rasa bebin ku. Ciwon kan nan nata tunani ne ma ya jaza mata ita. BP nata ya hau sosai kuma ma ba ma son ma haka a halin da take ciki yanzu nan, ba ma bukatan wani abu ya same ta. Insha Allah doctor za a kiyaye. Ammar ya amsa kawai yana karɓan takardar magani da likita ma ya rubuta masa. Fita suka yi zuwa pharmacy, magani ya saya mata suka shiga mota. Har a lokacin hawaye Sumayya take bin gwanin ban tausayi. Kin ga Sumayya, yanzu fa dakta fa ya ja miki kunne akan damuwar nan da kike saka ma kanki a ciki ko? Wai ki wace irin mutum ce? Kukar nan ne zai dawo da shi ne ko me? Na daina, kawai ta ce tana share hawayenta. Me zan sai miki? Girgiza masa kai kawai ta yi. Alama ba ta son komai. Tsayawa ya a bakin asibiti ya sai mata alale, ya dawo motar ya miƙa mata. Babu musu Sumayya ta karɓa, ta rasa ma me yasa ma duk abin da Amar ya bata sai ta ji tana son ci. Haka rayuwa take tafiya, yau fari yau farin ciki gobe akasin haka. Yanzu cikin Sumayya na da wata 3 cif, ba ta laulayi haka cikin ya zo. Ba ta laulayi haka cikin ya zo mata, kamar bebin ya san ma babu dad a kusa da shi ballantana ya rikici. Sai ya ci yanzu kam, sai ci yanzu kam ko me ta samu ci ham ham. Ko zaɓe ma yanzu ba ta yi, babu abun da ba ta ci in dai kayan abinci ne komai ci take yi. Babu abun da ta nema kuma ta rasa a rayuwa. Ammar na mata 19 na arziki. Shagari shi ke cefanen gidan ogan shi, da duk abun da za ta buƙata shi ke bayar da kuɗi a sai mata. Maganar lalle ma yanzu ba ta yi sai makeup kawai, shi ma amare take ma. Duk mai so ta zo gida, a hakan take ta tara 'yan kuɗaɗenta, yanzu sun yi yawa a account ɗin Khadija. Yau dai tunda ta tashi da safe take jin wani irin nishaɗi a ranta wanda bata san dalilin shi ba. Tana tashi da safe da yake yanzu ma san ma bata son saka riga, dan rigunan nan masu mata kaɗan sosai, nonuwanta ma suka cicciko matuƙa. Habis da zani take maida su. Ta maida su kayan sakawanta. Komai yanzu ba ta shafawa saboda wari yake mata mai ɗin. Haka turare ma ko wani iri ma ba kai turare ko wani iri ba ta amfani da shi. Zaune take a taburma ita kaɗai ta mimmiƙe ƙafa don ma Khadija ta tafi kasuwa. Babu school yanzu suna hutun first time. Ƙosai ne a gabanta da kunun gyaɗa tana ci. Sosai Sumayyan ta ji jiki. Yanzu ta yi jiki ta yi ƙiba, wuyanta har guru-guru yayi. Hips nata nan sun ƙara bubbuɗawa, haka ma breast nata sun zama wasu dam da su. Dama kuma gashi akwai su masha Allah, ga kuma dalilin bullowansu ya ƙara zuwa. Sallama haka a tsakiyar gida. Na muryoyin mutane ne, abun ya bata mamaki jin kamar muryar Sani. Bata gama shan mamaki ba sai da ta ji suna gaisawa da 'yan gidan Adara da ke tsakiyar gida, suna tambayar su ƙofar Sumayya. Miƙewa ta yi tsaye ko ɗan kwali ma babu, tsaban mamaki. Daga ita sai zani a kwankwaso da habbis. Jin sun nufo ƙofar ta kamar a mafarki, amma dai bara ma ta tsaya ta gama ikon Allah. Buɗe ƙofar sashin ta yi da sallama, buɗe ƙofar sashin aka yi da sallama. Suman wucin gadi ta yi, wallahi ita har ta ma manta da wasu shugaba family. Sai sa'i ma da lokaci take tuna su. Ci gaba ta yi da tsayuwa tana bin waɗanda ma suka shigo da kallo. Dada ce a gaba sai matan onkul nata da yaransu har surkunayensu su momi. Har surkunayen su momi. Momi ce dai kawai babu.
Kowace cikin gida ma ta shiga cikin shiga ta alfarma, kana ganin su kaga ma inda naira ma ta samu matsuguni. Murmushi yaƙe ne ya ƙwace ma fuskarta. Da kunya ma su ma Da kunya su ma suke tsaye suke bin Sumayyan da kallo, kamar ma yadda ita ma take bin su da kallo na kunya, na mamaki. Mamaki ne ya kama su ganin yadda Sumayya ta koma. San ma ba za ka taɓa cewa auren talaka take ba. Sumayyan su ce ma ta zama buhu haka. Takwarata, ba za ki ba wa tsoho wajen zama ba ne? Gidanki fa muka zo. Gidanku fa na zo. Dada ta ce tana ƙara bin Sumayyan da kallon mamaki. ‘Yar jikanta ga baki ɗaya ma ta canza kamar ma ba ita ba. Ga tumbi nan, tabarakallah, ga taburma, bismillah ku zauna. Ta ce tana shiga ɗaki, hijab ta saka, ta ɗauko babban darduma ta shimfiɗa, ta ƙara shimfiɗawa a gefe. Ganin taburma ba zai ɗauke su duka ba, darduma ma bai gama ɗaukar su ba, wasu a bakin dakali suka zazzauna. Zama Sumayya ta yi akan kujera, tsuguno ta yi ta ɗauka, dama a kicin ma ta ɗauko shi. Ina kwanan ku? Lafiya Sumayya, ya mai gidan naki? Lafiya kawai Sumayyan ta amsa kamar ma irin ma bata gane sun nan ba. Yar nan, ke ce kika dawo haka? Gaskiya aure ya karɓe ki sosai wallahi. Hajjo matar Babuji ta ce, ikon Allah kenan ai hajiya. Sai ya baka ma abin da ma wasu ma ba sa so. Amsar da Sumayyan ta bata kenan tana ci gaba da cin kosanta kamar ma irin ta ga abin sabbin fuskar nan. Jikin Dada ya yi sanyi matuƙa ganin ma halin ko in kula da Sumayyan ta nuna musu. Da a ce da ne ko makaranta Sumayya ta dawo, in ta ganta sai ta mata oyoyo ta rungumo ta, suna wasa da tsokanar juna irin ma na jika da kaka. Amma yau kallon banza Sumayyan ta mata. Ƙawalli, yau fa wuni muka zo miki. Gabaki ɗaya ma mun ma yi kewarki ‘yarmu. Eh, dole ku zo mini jaje ai. Tunda dai kun san cewa mijina, tunda kun sace min mijina hankalinku ya kwanta. Abin da ake so a gani dai insha Allah ba za a gan shi ba. Ko za ku mutu haka za ku ganni ku bar ni. Don mu Allah muka riƙe. Tana magana tana shan kununta kamar ma ba ita ke maganan ba. To, sun sace mata miji kuma? Mimi ce ta miƙe. Haba haba Sumayya, wannan wani irin banzar magana ne. Ya za ki buɗe baki kina faɗa wa Hajjo da Dada irin wannan magana? Ke Mimi, ban kasa da ke ba fa. Kar ki kuskura ki kwasa da sunanki, babu ruwanki a maganar nan. Ko na karta miki layin rashin mutunci. Iye, lallai Sumayya. Yaushe ka koma mara kunya haka? Kubura kenan rashin kunya, ai dole ma na koya. Ko kin ma manta gidan da nake ciki ne? Sumayya ta bata amsa. Haba Sumayya, wannan ba halinki ba ne. Dan Allah ki haƙuri, mu da kika gani nan mun zo nan ba mu zo don ƙara ɓata miki rai ba ne. A'a, mun zo gyaran abun da muka ɓata ne. Anti Husna, surkuwar Uncle Abubakar kenan ta ce, ke Husna, kar ki kuskura ki saka bakinki a maganar nan. Ina ganin mutuncinki. Sannan kina maganar ku gyara ma abun da kuka ɓata. Wani abun ne kuka ɓata da har ma za ku gyara? Ai ni ko sanin kuma ban yi ba. Mamaki ne cika su, Sumayya ta zama 'yar tasha, sun shiga uku. Yarinyar da ko ma zagin yara ma bata iya ba, yau har da ma zagin manya haka? Lallai kan. Sumayya, da fa iyayenki maza fa muka zo gidan nan, suna waje. Kallon mammu Sumayya ta yi, jin abin da ta ce, me ya kawo ku gidana? Kuma gayyanku haka? Mun zo ne akan aurenki da yaron nan makaho. Tun da dama ba so kike ba, mu kuma muka miki dole. San ma yanzu kan ba mu lamunce ba, takardar ki ma zai baki, ba za ki zauna da miski. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana, babbar magana. Mu waiwayi ɓangaren Muhammad, mu koma ɓangaren Muhammad. Muhammad dai yau shi da Indo za su je cikin Kamaru tallan nono. Ta uzura masa yau fa sai ya raka ta, ita fa wallahi ba za ta je tallan nan ba sai ya raka ta. Da yake shi ma yana son zuwa cikin birni ya sa kawai ya bi ta. Yau dai Gidado ne kawai da ya je kiwo, Babba da matar Gidado. Cikinta ya tsufa, haihuwa yau ko gobe, suna nan suna kula da ita. Cikin Kamaru suka shiga. Indo na tallan nono, shi kan ma sai kallon gari yake abun shi. Ba su suka dawo da wuri ba sai yamma lalle suka dawo. Babba ne ma zaune a bakin masallaci ya yi tagumi, su Al'amin ma suka same shi. Gaida shi suka yi suka wuce cikin gida. Da dare bayan isha'i Babba ne ma da iyalansa zaune a tsakiyar gida har da ma Muhammad. Hira ake sosai tunda ma Muhammad din ya zo gida Bai ma taɓa maganin sun zauna haka ba ana hira, har da ma inna da matar Gida Lantana. Babba, baka jin daɗi ne? Gida, lafiya ta ƙalau. Ban san me ke faruwa ba, tun da na tashi yau ɗin da nake jin babu daɗi a jikina. To Allah ya kyauta, babba. Inna ta faɗa tana kallon sa, dan ma tun safe ma ita ma ta lura ma akwai abin da ke damunsa. Amin Talatu. Amma babba, wani irin abu ne ma ke damun ka haka? Gidado, mu bar zancen nan kawai dai, ba shi da amfani. Kamo kamo ni kawai, ka ji ko? Sai hira ma da ake, Muhammad na ɗan saka baki kaɗan kaɗan dai, inda aka sako zancen in ya fahimta sai saka magana. Sosai yau gidan babba aka shiga hira, aka sha hira har dare. Muhammad ya musu sallama, kwanciya yayi, bayan ma ya alwala ma ya sallah ya addu'ar bacci. Haka kawai da yake jin ƙirjin sa ma na bugawa, kwanciya yayi likimo a gado har ma bacci ya ɗauke shi. Ta ɓangaren su babba sallama suka yi da juna bayan ma wucewar Muhammad ɗin, dan shi fa shi ya fara tashi a wurin, kowa ma ya je kwanta abin shi, amma dai jikinsu dai a sanye. Yau dai Indo ta ki kwana ita kaɗai a ɗakin ta, ta ce ma da innarta za ta kwana. Dole ta sa innan koma ɗakin Indo, ta bar babba a ɗakinsa shi kaɗai. Da misalin ƙarfe 1:14 agogon Cameroon, Al'amin ya farka da salati, jin ihu ta ko'ina da salati, gari ya kacame da hayaniya, karan yara da matan ko'ina kai ko ta ina da mutane. Ga ruwan bindigogi da ke tashi da sauri ya dirka daga kan gado. Jin inna na salati da ƙarfi tana wuta wuta tana wuta jama'a cikin dare kuma cikin yaren Fulatanci. Saboda haka masu saurare, za mu dakata a nan wurin sai mun haɗa littafi na gaba. Kuma ku yi haƙuri, kun ji akwai mura a muryata kuma nake karanto labarin, kasancewar labarin ya ɗauko gangara, shi yasa na ce kawai bari in dage sai in kawo mana shi mu kammala kawai ko.